A Najeriya.
To daga Najeriya za mu tsallaka jamhuriyar Nijar, inda Firaministan ƙasar Ali Lamine Zeine ya jagoranci wata babbar tawagar ministocin ƙasar zuwa ƙasashen Rasha, Turkiyya, Iran da Sabiya. Wannan ziyara na zuwa ne a daidai lokacin da Nijar ɗin ke son buɗe sabon babin hulɗa da wasu manyan ƙasashen duniya tun bayan raba gari da Faransa da kuma rage hulɗa da ƙasashen Turai, har ma da batun sanya wa Nijar takunkumi daga wasu daga cikin ƙasashen Afirka da ma ƙasashen duniya. To bari mu je ga Gazali Abdu Tasawa domin jin halin da ake ciki dangane da wannan sabon babi na siyasa tsakanin Nijar da ƙasar Rasha.
Tawagar da shugaban gwamnatin mulkin riƙon ƙwaryar ƙasar ta Nijar Malam Lamine Zeine ya jagoranta zuwa ƙasashen na Rasha, Turkiyya, Iran da Sabiya ta ƙunshi ministoci guda shida da suka haɗa da ministan tsaro da na man fetur da na noma da kuma na kasuwanci. A hukumance dai gwamnatin ƙasar ta Nijar bata bayyana makasudin wannan ziyara ba, amma kuma tuni wasu masana suka soma hasashe a kai. Malam Isufu Kado masani ne a fannin tattalin arziki a ƙasar ta Nijar.
Wannan hulɗar da za mu yi tsakaninmu da Rasha da Turkiya da Iran, duka waɗannan ƙasashe su ba su damu da wani takunkumin sai da yawo ko wani imuwa. Ƙasashe ne masu hannu da shuni, kuma ƙasashe ne wanda ba a kama garaje su, ba su yarda ba da abin da Faranshi da Amerika suke na suna yi cikin ƙasashe masu tasowa. In muka yi alaƙa da su, tun da mu muna da abin sai da fetur ɗinmu da uranium kinmu da zinariyanmu da lithium kinmu, in ana sayan su bisa gaskiya, za mu hita cikin matsalar da muke ciki.
Wasu manazarta na ganin batun hulɗar tsaro shine zai kasance a sahun gabar ajandar wannan ziyara. Malam Alkasum Abdurrahman mai sharhi ne kan harkokin tsaro a jamhuriyar Nijar ma a yankin Sahel baki ɗaya.
Ka ɗauka Rasha, abubuwan da suka shahi ko da jirage samfarin helicopter, an gani can baya wasu shekaru ƙasar ta saye gare ta. To kuma tana da ƙarfi ƙwarai abin da ya shahi manyan motoci na yaƙi na silki. Ita Turkiya, ka ga musamman wa'annan kuramen jirage nata da aka sau aka riƙa amfani da su, an ga muhimmancin su. Kuma Iran ita da kanta ta yi nisa bisa abin da ya shahi makamai wanda ake iya jewa na nesa ko atilari.
Sai dai Alhaji Yakubu Dan Maradi, shugaban babbar ƙungiyar 'yan kasuwa masu shigo da kaya da ƙetare ta Siyan, cewa ya lalle akwai buƙatar Nijar a yau ta faɗaɗa hulɗarta da waɗannan sabbin ƙasashe na duniya, amma dole za a koma hulɗa da abokanin hulɗar mu na gado idan komai ya je daidai a nan gaba.
Wato shi wannan takunkumi, Alhaji Gazali, ai kariya zai yi, kuma siyasa ce, siyasa tahiya za ta yi ta ƙyale waɗannan ƙasashen. Dole su waɗannan abokanmu na hulɗa na gargajiya kamar Amerika, Faransa da sauran ƙasashe na Afirka, Cote d'Ivoire, Nigeria, su Ghana, sai an yi hulɗa tare.
Sai dai wasu masu adawa da gwamnatin mulkin sojan ƙasar ta Nijar na ganin buɗe sabon babin hulɗa da waɗannan ƙasashe ba zai magance matsalolin da Nijar ta shiga ba, musamman tun bayan juyin mulki. Gazali Abdu Tasawa, DW Hausa, daga Yamai a jamhuriyar Nijar.
To har yanzu dai a jamhuriyar ta Nijar ɗin, gwamnatin mulkin sojan ƙasar ta ƙi amincewa da batun sabunta kwangilar tafiyar da harkokin kamfanin da ke samar da wato ruwan sha da wani kamfanin Faransa ke jagoranta, wanda daga bisani gwamnatin Nijar ta miƙa kamfanin ga wasu ƙwararru 'yan ƙasa a Nijar ɗin. Salisu Bukari, mai ƙungiyoyin fararen hula ke cewa dangane da wannan batu?
Da zuwa yanzu gwamnati ta ɗauki wani sabon ƙuduri na sake dawo da wannan kamfani na ruwa na ƙasar ta Nijar na Sin a matsayin kamfanin ƙasar Nijar na SAN, bayan da kamfanin na Veolia ya shafe kimanin shekaru 20 yana tafiyar da jagorancin harkokin ruwan na sha a ƙasar ta Nijar. Na Yusa Djimrao shine mataimakin shugaban ƙungiyar farar hula ta MPCR da Nuhu Arzika ke jagoranta.
Da mun kai bita sai mun gani wannan kamfani babu wani alheri wanda ƙasa ta samu san shi. Mutane suka zo kawai suna cin gaje su, tunda mun gane idan nan kamfani da ake ce masu lokacin yar garo ce, sai da ruwa ɗaya take yi. To shine mun ka ce mun gaji da aihuwa ranar tana kashewa, shi yasa gwamnati sai da wannan tahiya yanzu aka maido kamfani ga hannun ƙasa. Yanzu abin da aka kalubalance shine yanzu ma'aikatanmu su jajirce, su yi ƙoƙari su ba birni da ƙauye ruwa, kuma ya kasance tahiyar wannan turawa ba ta ka illa cikin tahiyar kamfani namu na ƙasa yanzu tunda mun maido abu ga hannunmu.
A fuskar ƙungiyar ADD sai wadata da Mamman Nuru ke jagoranta, ita ma ta kasance ɗaya daga cikin ƙungiyoyin kare hakkin masu saye domin amfanin yau da kullum da ta jima tana neman a yi adalci a cikin wannan tsari na tafiyar da harkokin ruwa, wanda ya ce bayan da wannan kamfani na ƙasar Faransa na Veolia ya karɓi wannan kwangila, Sun ga sauyi marasa amfani tunda farashin ruwa ya ƙaru.
Kuma abin mamaki shine gini ɗaya ba ta yi banata. Suke zuwa suke aza kwantenar kwantenar a wurin biyan kuɗin ruwa. To kaga wannan al'amarin, in ka tsaya ka lura, ga tsadar ruwan kuma ga rishin wadatattun ruwan, musamman ma a zamanin zafi. Kenan kuɗaɗen kawai su kaɗai suke yaye ma su tahi da su, sai ɗan abin da suka biya ma'aikata, sai ɗan abin da suka ba gwamnati. Kaga akwai damfara a ciki.
A duk lokacin zafi dai cikin birane daban-daban na ƙasar Nijar ana fuskantar tarin matsaloli na ƙarancin ruwan sha, inda mata da ƙananan yara ke yawo unguwa-unguwa wajen neman ruwa. Sannan a cikin ƙauyuka ma haka ake fuskantar wannan matsala a yankuna da dama. Salisu Bukari, DW Hausa daga Yammai a jamhuriyar Nijar.
Hukumar Lafiya ta Duniya WHO ta ayyana Cape Verde a matsayin ƙasar da ta kammala